Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin littafin da muke mai taken Right versus Wrong English, Turancin kuskure da kuma daidai. Kai tsaye yanzu za mu je domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna da a ɓangaren incorrect, "You made mention that." "You made mention that" yana daga cikin mistake ɗin da wasu suke yi, sai su ce "You made mention that." This is wrong. Yanda za ka ce shine kawai "You mentioned that." You mentioned that. Mention ɗin ta zo da ed, past tense, amma kar ka ce "You made mention." Sai abu na biyu, kuskuren da ake yi, "We will discuss the issue upper week." We will discuss the issue upper week. Ba upper week a Turanci, wannan Nigerian English ne, babu upper week a gurin Bature. Bari mu ga yadda ake faɗa. We will discuss the issue the week after next. We will discuss the issue the week after next. Za mu tattauna akan maganar me kenan? Sati na sama. Sati na sama shine a week after next. An gane? Bayan next week, satin da zai zo kenan. Don haka babu upper week a Turanci, kuskure ne. Abu na gaba, "He will arrive next tomorrow." Ba next tomorrow a English. Sai dai ka ce me? He will arrive the day after tomorrow. The day after tomorrow ita ce jibi, amma ba next tomorrow a Turanci. Kaga kenan muna yawan yin kurakurai ba mu san muna yi ba. Sai abu na gaba, "I saw her last 2 weeks." Wannan ma wrong ne. Ba za ka ce "I saw her last 2 weeks" ba, sai dai ka ce "I saw her 2 weeks ago" ko "I saw her 2 weeks back." An fahimta? So wannan shine darasinmu na yau, kuma anan za mu dakata, sai mu da episode na gaba. Ku danna alamar subscribe da kuma liking bidiyon, sannan kuna da tambaya ku aje a comment section.